Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Mun ji matakin Sayyida Zahra game da yadda ba ta tambayar mijinta wani abu. Akwai ruwayi wajen uku. Akwai wata ruwaya mata sa Abu Sa'id al-Khudri wacce yake cewa Ali ya waye gari sai ce da Fatima, kina da wani abu da za mu ci? Sai ce, na rantse da wanda ya girma babana da annabta, babu wani abu da ya kwana gunmu da za mu ciyar da kai shi yau. Bayan da kawai mai kwana biyu kenan, sai abin da na zaɓe ka a kaina da shi da kuma abin da na zaɓi waɗannan biyu, tana nufin Hassan da Hussein, a kaina da shi. Sai ce, don me baki gaya mini ba sai in sa miki wani abu? Sai ta ce, ni ina jin kunyar Allah in kallafa maka abin da ba za ka iya ba kuma ka samu. Wato ne yana cewa Sayyida Zahra alayhi salam tana ajiyar Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein, shi yasa baya gane ita bata ci komai ba. Kuma wannan yana nuna cewa akwai wani abu da take buƙatar ci saɓanin wayannan da su suke ci, amma ta kasa tambayar mijinta ya kawo mata wannan. Musamman lokaci masu ciki, muƙaddara masu ciki ba sa cin wani abu sai wani abu daban, amma sai ta daure, sai ta kasa tambaya, sai ta yi musu irin nasu sai su ci. Wannan a cikin wannan ruwaya akwai wasu abubuwa da suke nuni da irin shige irin wannan lamari. Akwai ruwayi da yawa da sauransu game da wannan, bari mu takaita da wannan ruwayi biyu. Sannan game da lamunci abin da ke cikin gida, shi ma akwai ruwayoyi, ita ma za mu karanta ruwaya ɗaya. Wannan muka ce mata su duba sirar Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, tana kiya ihsani da kyautata ga mijinta. Haƙƙinta ne fa ta tambaya. Shi yasa da kyau muke ga mun sha maimaita, aure ba batun haƙƙi ba ne, ya wuce batun haƙƙi. Abinda ake kaddara aure an riga ma an kiyaye haƙƙin juna. Hasali ma rashin kiyaye haƙƙin juna ba aure sunan shi ba, sunan shi wato zaman zalunci. Ba zaman aure sunan shi ba wannan. Zaman aure na haƙiƙa amma bar batun haƙƙi an kuma batun ihsani. Za ta yi masa ihsani, ya mata ihsani, suna taimakon juna, sun shaku da juna. Wannan shine aure, ba abin da ke komai cikin soyayya. Bari mu ji wannan yana cewa hakika daga cikin riwaya daga Abu Saifu da ya karbo daga Najmu daga Abu Ja'far Imam al-Baqir na cewa hakika Fatima, amincin Allah ya tabbata gare ta, ta lamunce Imam al aikin gida da kwaba gari da yin gurasa da share gida. Duk ita take wannan, ta wanki, ta wanke wanke, ta komai a cikin gida. Shi kuwa ya lamunce mata abin da yake bayan ƙofa, yin itace da kawo abinci. Shi zai je ya nemo kuɗi ya kawo abinci, ya yi itace ya kawo. Ita kuma me za ta yi? Ita kuma ta niƙa, ta kwaɓa, ta markaɗa, ta dafa, ta gasa, ta yi musu abinci. Duba mu ga wannan daraja ta su, aminci Allah ya tabbata gare su. Sai wata rana ya ce da ita, ya Fatima, shin kina da wani abu? Sai ta ce, na rantse da wanda ya girma haƙƙinka, ba mu da komai tun tsawon kwana uku kenan, sai dai abin da muka tadar maka kai kaɗai. A nan ta aje masa abinci, shi yana cin abinci ya ɗauka, su ma suna da shi bai sani ba. Sai ce, kina da wani abu? Sai ce, a abin da ya rage shi abin da na baka kenan, abin da nake baka shine kawai ya rage. Mu duba mu ga wannan sadaukarwa ta Sayyida Zahra alaihi salam, ta zauna ba ta ci ta ringa bashi, shi kuma baya gane ba ta da shi har sai ya tambaye ta. Sai ce, me yasa baki ba labari ba? Sai ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana ni in tambaye ka wani abu, ya ce da ni kada ki tambaye dan ammin ki wani abu, in ya zo da shi shikenan, in ba haka ba to kada ki tambaye shi. Wannan sira ta Sayyida Zahra ta ishe mu dakata haka nan, sai nuni da wasu abubuwa kamar yadda mun yi nuni can baya cewa ta yi wasiya da me kada a bari al'umma ta san inda kabarinta yake. Wannan kuma domin al'umma ta fahimci cewa lallai ta yi fushi da abin da ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da kwana da kwanaki da ta yi tana kuka, da azabobi da ta sha bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka saboda haka lallai a san irin abin da ta fuskanta, kuma a san cewa tana da haƙƙi, ba a bata rashin gaskiya ba. Ta sha wahalalu, mutuwar babanta, mutuwar amminta, ammin babanta Abi Talib, wato baban mijinta kenan, kuma kakanta na wajen uba, wato dan uwan kakanta, tunda Abu Talib dan uwan Abdullahi ne, saboda haka dan uwan kakanta kenan a lokaci guda kuma. Saboda haka ta kasance, amincin Allah ya tabbata gare ta sha wannan. Lokacin da Sayyida Hadiza ta rasu, Lokacin da Abu Talib ya rasu, ita take lallashin manzon Allah, har ma tana zuwa ta rungume shi tana lallashinsa saboda yawan kuka daga tana yi. Amma lokacin da sai da Hadiza ta rasu, sai zama ita ke kuka, manzon Allah lallashinta, har tana shiga ƙarƙashin rigar manzon Allah kamar yanda 'ya'yan kaza suke shiga ƙarƙashin fuka-fiki saboda azabar rashin uwa da ta fuskanta. Amincin Allah ya tabbata gare ta. Manzon Allah yana lulluɓe ta da tufafinsa, amincin Allah ya tabbata gare shi, domin ta ji ɗumin jikinsa ta samu nutsuwa saboda gigicewa. A gani? So da haka irin wannan abubuwa da yawa suna nan da yawa na tarihinta wanda yake ba muna so mu kawo tarihinta ba ne. So da haka sai manzo Allah ya ringa lallashinta da cewa babarta yanzu haka tana aljanna, tana cikin ni'ima wacce ba ta da misali. Don haka ta yi haƙuri da sauran abubuwa da manzo Allah ya lallashe ta shi. Ta sha lallashin manzo Allah kamar yadda kawo tun lokacin da Quraysha suna cutar da shi a Makka da sauransu. Wannan ita ce Sayyida Zahra wanda ya kamata mu santa. Abin takaici, aka samu wasu marasa kunya a cikin wannan al'umma. Wani daga cikin marasa kunya, wai su ne malaman al'umma, yana ikirari yana cewa Sayyida Zahra alaihi salam ta yi wa manya rashin kunya ne, sai yasa aka azabtar da ita, shi yasa ta sha wahala. Ba mu san wanda ya fi Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, zama babba ba a cikin wannan al'umma. Ba mu sani ba. Ba mu san wanda ya fi ta daraja ba a cikin wannan al'umma wacce Allah yake fushi da fushinta, yake yarda da yarda ta, amincin Allah ya tabbata gare ta. Babanta ya kasance ƙarƙashin zalunci na masu kwabtaka da shi tun a Maka. Ya kasance ba mai share masa hawaye, ba mai jur'a ya je ya fuskanci wa'annan mutane sai Sayyida Zahra alaihi salam tana karama. Ana sa masa ƙaya a hanya ya taka, idan ya dawo gida ita ke zuwa tana matso kafar, tana ciro ƙayoyin, tana shashafa masa kafa, tana sa masa wato ruwan ɗumi domin kafarsa ta yi sanyi, ta samu jin daɗi. So da haka ta kasance tana hidima ga manzon Allah sosai a matsayin shi na manzon Allah kuma a matsayin shi na babanta. Saboda haka ta kasance tana mai kawar da abubuwan da ke samunsa da hannayenta masu nima. Tana mai kuka ga abin da yake samun babanta daga cutar Qurayshawa da tsananin gabar su da su da kuma abin da suke yi na gaba da Banu Hashim da ake cewa Banu Abdulmanaf. Dan manzon Allah ya ga abin take masa, wannan ya sanya masa zuciya, fushinsa ya kau, zuciyarsa ta kwanta, hankalinsa ya kwanta, sai farin cikin yarsa ya bayyana idan ta ga babanta ya farin ciki. Tana mai kuka daga halin da yake samun kansa ciki. Manzo Allah na ce mata ita, kada ki kuka yata, Allah zai kare babanki. Wata rana ta zo wuce wasu mutane daga manyan Quraysha, sai ta ji suna kuskus ana cewa wannan fa Muhammad ya ishe mu, wallahi mu za mu gama da shi, za mu kashe shi da takobi. Abu Jahal yana cewa ya kamata a sare shi da takobi. Sai wani yake cewa idan kuka kashe shi Banu Hashim za su yaƙe ku su kashe ku. Sai Abu Jahal yake cewa don haka ne duk Laraba su taru, kowa ya sare shi takobi, sai zama jininsa gaba ɗaya yana cikin Larabawa, Banu Hashim ba za su iya yaƙar dukkan Larabawa ba ai. Sai ta tsaya wajen, ta ƙi barin wajen, ta tsaya gefe. Sai can sai ta hango babanta ya taho zai zo Ka'aba, saboda kusa da Ka'aba ne suke mitin din. Ta hango babanta daga nesa, sai ta tafi da gudu, sai ta je ta gaya mishi, ya babana, wa'ancan taron da ka gani ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, ga abin da suke faɗa, suna jiran su kashe kan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mata, ki tabbata ya ata, Allah ba zai taɓa ba su dama akan babanki ba. Annabi ya zo ya ce masallaci, har ya shiga wuce mutanen suna mitin a kansa domin kashe shi. Da suka ga ya wuce sai suka yi shiru, suka rufe bakinsu saboda abin da suka ga na furkata na haiba da kwarjini. Suka mance da abin da suka yi ittifaki a kansa da idan ya shigo masallaci za su kashe shi. Har sai da ya tsaya kansu, ya ɗauki ma ƙasa jimki ɗaya watsa a kansu, yana mai cewa fusaku sun muzanta, da Larabci shahatul wuju, shahatul wuju. Haka Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, ta kasance babban misali na ɗan adam, babban misali na mutum, babban misali na ci gaban wayewar ɗan adam, Babban misali na mace mafi kamala a cikin halittun Ubangiji, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Babbar abin da nake sake maimaita shine maza da mata duka su karanta hudubobin Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, su ga irin hikimomin da suke ciki. Wadda idan muka ce za mu baje kolin wa'annan hudubobi nata, to lallai ba ƙaramin wato al'amari ba ne a ciki, ba ƙaramin hikimomi ba ne a ciki, ba ƙaramin darussa da ilimi za mu samu ba a ciki. Amincin Allah ya tabbata gare ta, shahidiyar wilaya wacce take tsokar manzon Allah, wacce take da matsayi da darajar cewa idan ta yi fushi da abu Allah ya fushi da shi, idan ta yarda da abu Allah ya yarda da shi. Don haka wancan maras kunya da yake cewa ta yi wa manya rashin kunya ne, manya ko suwaye kake nufi da manya? Ka fito ka fi manyan da ta yi rashin kunya. Sannan kuma ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ita ce a cikin al'ummar musulmi wacce yake fushi da fushinta, yake yarda da yardarta. Don haka kai hattara kada wannan magana ta jawo maka fushin Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta. Da wannan za mu rufe wannan bayani na halayen Sayyida Zahra, sai kuma wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.